Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kuma ya zama dole mu sami zama da shi Ibrahim ɗin. Akan maganar yana da kyau ya jawa matarsa kunne. Ta guji jifan yarinyar da mugayen kalamai, hakan bai dace ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gogo ta ce, to ai Alhaji Ibrahim ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ina so na shaida maka cewa duk yanda ka kai da son wannan yarinyar, na san baka kai shi ba, domin 'yar ɗan uwansa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka ku ga ai dole ne ya kishin wannan yarinya. A yanzu haka maganar da nake maka, Ibrahim ya ɗauki mataki akan wannan al'amari domin ya nuna wa matarsa kuskurenta. Yanzu haka maganar da nake yi maka, Rabi tana gidansu. Tun jiya Ibrahim ya kore ta, ya kuma ce matuƙar ba su ce ta dawo gidan ba, to haƙiƙa zamansa da Rabi ya ƙare. Alhaji Shamsu ya ce, subhanallahi, me ya zafi Ibrahim zai yanke wannan hukunci haka? Umma Habiba ta ce, nima dai abin da na faɗa kenan, Iro ya yanke hukunci mai matsanancin zafi. Hakika Ibrahim ya yanke hukuncin da bai dace ba, domin komai sannu a hankali ake bin sa. Gogo ta ce, to ai shine abin da nake so ku fahimta. Ibrahim zai iya rabuwa da matarsa akan wannan yarinyar Sa'ida. Shi yasa na zo tun kafin abin ya yi nisa ko kafin wata matsala ta faru, na zo in tafi da ita. Hankali a tashe Alhaji Shamsi ya ɗauki wayarsa tare da faɗin, bari na kira shi, idan da hali sai ya zo mu tattauna akan maganar, amma tabbas ban ji daɗin wannan al'amari ba. Gwaggo ta amsa da cewa, to shikenan, na san yanzu ya taso daga kasuwa, hakika idan ma bai taso ba to yana kan hanyar tasowa. Kawu Ibrahim na cikin adaidaita sahu wayarsa ta fara ƙara. Ya ɗauko wayar da sauri dubawa, ganin lambar Alhaji ce sanya shi saurin ɗaga wayar. Bayan sun gaisa a tsanaki, Alhaji Shamsu ya shaida masa uzurinsa. Kawu Ibrahim ya ce masa, babu damuwa Alhaji, gani nan zuwa. Wayarsa Ibrahim ya kashe, sannan ya umarci direban a daidaita sahun da ya juya ya kai shi Hotoro. Ya ce masa, amma za ka ƙara min kuɗi. Ya ce masa, eh, kar ka damu, idan kuma ka sami fasinja ka ɗauka. Direban a daidaita sahun ya amsa masa da to kenan. Kawai Ibrahim bai sami ƙarasawa gidan Alhaji Shamsu ba sai kimanin kusa da magariba. Sannan kuma ba su sami zamar tattaunawa ba har sai da suka gabatar da sallar magariba. Bayan sun idar da sallah ne suka fito a tare suka zauna a wani keɓantaccen guri. Suka sake gaisawa cikin mutunci da girmama juna, sannan suka shiga tattaunawa akan abin da ya haɗa su. Kawu Ibrahim ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya tare da faɗin, ka kwantar da hankalinka Alhaji Shamsu, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Game da maganar mai ɗaki na kuma, ni ina ganin hukuncin da na ɗauka a kanta shine daidai, kaga gaba za ta kiyaye. Wannan ne zai zama darasi a kanta, ba za ta sake jifan yarinyar nan da wasu mugayen kalamai ba, matuƙar ta ɗauki darasi akan wannan hukuncin da na yanke. Alhaji Shamsu ya ce masa, babu komai, amma dai haƙiƙa Ibrahim, ina so ka sake sanya ido akan wannan yarinyar sosai, sannan kuma idan akwai wani wanda ka san yana son ta da gaske, to haƙiƙa ka yi masa magana ya fito a yi abin da ya dace. Ina ganin hakan shine mafita. Ibrahim ya ce, insha Allahu hakan za a yi, akwai wani mutum da yake nan gaban inda muke yana santa. Idan ko za ka ga irin hidimar da yake mata, to za ka yi mamaki. Idan har na koma zan tare shi da maganar, sai mu tattauna da shi akan lamarin. Alhaji Shamsu ya ce, alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi.
Kawu Iro ya amsa da amin ya rabbi. To muna zaune a falo muna hira har Gwaggo ya shigo gidan. Gwaggo ta saurin faɗin, "Fatan dai Ibrahim ɗin ya zo." Ya ce mata, "Eh Gwaggo, ya zo, na fita da niyyar sallah, ina ƙoƙarin shiga masallaci na hangi zuwansa, tare muka yi sallah. Masha Allah, mun tattauna da fahimtar juna sosai, al'amarin ya wuce. Ke Sa'ida za ki koma gida, maganar ta wuce. Sannan insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Ibrahim ya shaida min cewa akwai wani mutum da yake son ki a nan cikin unguwarku, to na yi magana da shi kan cewa ya sami mutumin su tattauna. Idan da gaske yake ya fito a yi abin da za a yi." Gwaggo har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa. Dubanta Alhaji Shamsu ya yi a tsanake tare da faɗin, "Gwaggo, na ga kamar akwai magana a bakinki." Ta girgiza kai, "A'a, babu wata magana Alhaji." Alhaji ya dube ni tare da faɗin, "Kin ji hukuncin da na yanke ko Sa'ida?" "Eh, na ji Alhaji, ni ma dama ina da niyyar yi masa magana. Ina da niyyar yi masa magana kan cewa ya turo magabatansa a yi maganar aure idan da gaske yake." Alhaji ya ce, "To alhamdulillahi, hakan ya yi kyau, ki yi masa magana sai shi ma Ibrahim ɗin ya yi masa magana, sai ya fi ɗaukan maganar da mahimmanci." Na amsa masa da cewa to shikenan Alhaji. Hannu ya sanya a jihu ya fito da kuɗi kimanin ₦5,000 ya miƙa wa Gwaggo tare da faɗin, "Gashi kya sai goro." Babu yabo babu fallasa Gwaggo ta sanya hannu ta karɓi kuɗin. Hakika ta yi matuƙar jin haushi yadda Alhaji yake magana tare da nuna iko a kan jikar tata. Wai duk munanan maganganun da ta yaɓa masa ba su masa zafi ba, sai wani zaƙalƙalewa yake a kanta. Bayan fitarsa daga falo, Umma Habiba ta ce, "Gogo, bari na kawo miki abinci ku ci, sannan sai ku fita ku tafi." Tun kafin ta ƙarasa maganar ta katse ta da faɗin, "Bayan wanda na ci ɗazu kuma za ki ƙara ɗibga min wani? A'a, bana buƙata, tafiya kawai zami." Kana jin yadda ta yi maganar kasan a fusace take, miƙewa ta yi tana gyara yafen mayafin da ke jikinta, ni da Umma muka bi ta cike da kallon mamaki. Ranta a cunkushe ta dube ni tare da faɗin, "To Gimbiya, ina jakarar take take in ɗaukar miki?" Ba tare da na ba ta amsa ba, murmushin takaici na yi na miƙe, ita ma Umma ta miƙe. Ita kanta Umma wata 'yar dariya ta yi wadda na san ita da Gwaggwa ne. Gyara hijabi na ne na ɗauki jakar na riƙe a hannuna, ta yi gaba tana ta famar surutai. Gwaggo ta ce, "Umma, ga mayafi da takalmi, kya yi amfani da su." Juyowa Gwaggo ta yi tana kallon ledar da ke hannun Umma, ta yi wani murmushi wanda bai kai zuci ba. Ta ci gaba da faɗin, "Habiba kenan. Ni ke manta tunda jajayen sau bana yafe wani gyale in ba na atamfa ba." Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa haka ne, na manta, to amma ki karɓa ko kyautar shi kyayi." Na ce, "Umma, ki ajiye mayafinki ya yi miki amfani." Idan ta karɓa ma wannan munafukar matar za ta baiwa Uwale. Umma ta riƙe baki cikin mamaki tana kallon Gwaggo ta ce, "Ashe Gwaggo har yanzu kuna tare da Uwale?" Gwaggo ta ce, "Ƙwarai kuwa, ba kuma mai raba mu da ita sai mutuwa." Tana gama maganar ta sanya takalmanta ta fita abinta ta rabu da mu a gurin. Kallo na mahaifiyata ta yi cikin tausayawa ta ce min, "Sa'ida, ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Wata rana sai labari." Na ce, "Umma, insha Allahu zan ci gaba da yi. Na san Allah na kallon dukkanin abin da suke yi min." Ta miƙa min ledar tare da faɗin, "Karɓi ki riƙe mata, tunda na yi na yi ba za ta fasa ba, babu ruwanki da wanda za ta ba." Karɓar ledar na yi daga hannunta na riƙe, muka yi sallama, ta kuma gaya mini cewa lallai idan na fita na shiga ɗakin kishiyoyinta na yi musu sallama. Na kuma amsa mata da insha Allahu zan shiga na yi musu sallama. Bakin gate na same su ita da Baba Iro suna jira na, ina ta fama rikici-kici da kayan da suke hannuna da jakata. Ya ƙaraso gurin tare da karɓar jakar da take hannuna yana faɗin, "Sai ki ji da lodojin da suke hannunki." Yana magana ina faɗin, "A haba dai kawo, don Allah ka bari, duka zan iya riƙewa." Muryar Gwaggo na jiyo daga can baya tana cewa, "Au, ashe kayan naki suna da yawa tunda ga wasu nan a cikin ledoji." Na ce mata, "A'a, wannan ledar taki ce, su kuma waɗannan yanzu aka yi min kyautar su, ba da su na zo ba."
Hannu ta miƙa ta karɓi ledar kayan nata ta yi gaba, ni kuma na bi ta a baya ina mamakin ƙarfin hali irin nata. Direban ya karɓi jakar kayan ya sanya a bayan mota, Gogo ta shiga motar ta zauna, Kawu Ibrahim ya shiga ya zauna a kusa da direba. Ina ƙoƙarin shiga motarsa ta shigo gidan, tsayawa na yi har sai da direbansa ya fakin. Ya fito a natse, cikakken mutum, kamili, dogo, baƙi, da kansa daidai misali. Saboda yanayin hutu da jin daɗi ya sanya baƙar fatar tasa ta yi wani kyau, sai haske take tana famar ɗaukan ido. Kwata-kwata Yaya Aminu ba shi da izza irin ta masu kuɗi, dalilin ma kenan da yasa nake ƙara mutunta shi. Fuska a sake ya ƙaraso inda nake ya ce, "Ranke daɗe, dama kina nan?" Murmushi na yi a natse na ce masa, "Ina nan." "Yaya Aminu, ya kake, ya al'amara?" Yana yi min wani irin duba ya amsa tare da faɗin, "Alhamdulillah, wato kenan dai ba za ki tambaye ni iyali ba ko?" Dariya na ɗanyi sannan na ce masa, "Yaya Aminu kenan, to yaya iyali?" Cikin sigar tsokana na yi maganar, ya amsa, "Suna nan lafiya ƙalau kamar gaske." Dariya na sa ina kallonsa, shi ma ya sanya dariya. Gwaggo ta leƙo tana faɗin, "Wannan kuma wane ne kike yaƙi masa baki?" Na ce mata Yaya Aminu ne, babban ɗan Alhaji. Au, ko da na ji, abin da ta faɗa kenan ta basar tare da kaudar da kanta. A natse ɗan sunkuya ya leƙa motar ya gayar da ita, ta amsa kamar ba ta so. Ya miƙa wa Baba Ibrahim hannu. Hankali kwance cikin natsuwa ya dawo da hankalinsa kaina tare da faɗin, "Tafiya za ku yi kenan?" Na ce masa, "Eh wallahi za mu tafi." Ya ɗan yi jim kamar da magana a bakinsa sai kuma ya basar. Hannu ya sa aljihu ya ɗauko sabbin kuɗi ya miƙa min. Na ce masa, "Haba ya Aminu, don Allah ka bar su." Girgiza kai ya yi tare da faɗin, "Ki karɓa mana, ko kati za ki sa." Hannu biyu na sa na karɓa tare da godiya ina faɗin, "Allah ya ƙara arziki da buɗi, na gode ya Aminu." Cikin natsuwa ya amsa min da amin. "To sai gani na biyu ko?" Na ce, "Ai kuwa tunda kai ganinka haɓo ne, baka zama a gari." Ya amsa min da, "To ya za a yi Sa'ida, taurari na masu zagaye ne, ni ma ba a san raina nake wannan zirga-zirgar ba." Na amsa masa da haka ne, Allah ya taimaka, ya ce min amin tare da ɗaga min hannu, da sauri ya wuce zuwa cikin gidan. Ina shiga motar ta rufe ni da faɗa, "Sa'ida, wato kin mai da mu marasa galihu ko? Kin ga kuɗi duk kin bi kin gigice. Kin bar mu a cikin mota ko? To bari in gaya miki, komin abinki ba za ki canja wato suna ba." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media cewa mun buɗe sabuwar tasha ta Hausa Novel zalla mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Kada ku manta ku yi mana subscribe tare da yi mana comment da liking da sharing. Wannan shine zai kawo ci gaban wannan tasha.